Bayan kiraye-kirayen jama'a a Nijar wanda suke nuna buƙatar gwamnatin CNSP ta buga sabon kuɗin ƙasashen AES a cikin wannan shekara. Yanzu haka wasu rahotanni da muke samu suna bayyana cewa a jamhuriyar Nijar ɗin an gano wani sabon makirci da ake shirin ƙullawa ƙasashen AES a kan sabon kuɗin da ƙasashen za su fara amfani da shi nan ba da jimawa ba. Wannan na zuwa ne bayan da wasu rahotanni da dama suka rawaito cewa ana shirin zuba kuɗaɗen na jabu a cikin sabon kuɗin AES domin haifar da ruɗani da kuma jawo wa ƙasashen yankin Sahel hauhawar farashi na fitar hankali kamar yadda aka yi a ƙasar Gini. Duka wannan na zuwa ne bayan da ministan harkokin wajen Faransa Stéphane Séjourné ya ce ba sai Faransa ta yi tsokaci kan makomar kuɗin sefa a yammacin Afirka ba. Ya yi wannan jawabi ne bayan zaɓen Bassirou Diomaye Faye a matsayin shugaban ƙasar Senegal, wanda Faransa ta ƙara tsunduma cikin rashin tabbas da nasararsa. Jakadan na Faransa ya ƙara da cewa idan ƙasashen Afirka sun amince za su canza sunan ko su tsara ƙungiyarsu ta kuɗi daban, lamari ne da ya shafi ikon ƙasashen, idan ƙungiya ce ta bambanta da ƙungiyar kuɗi, ana iya canza ta, inji shi. Ya rage ga Faransa don samun ra'ayi game da wannan, muna aiki ta hanyar barin shugabancin sefa ya rage ga ƙasashen Afirka su yanke shawara, inji shugaban diflomasiyyar Faransa wanda ake hira da shi a RFI da France 24. Shugaban ƙasar Senegal dai Bassirou Diomaye Faye ya ba da shawarar a kawo ƙarshen amfani da kuɗin sefa a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Kuɗin da ake amfani da shi a yammacin Afirka ƙarƙashin ƙungiyar UEMOA, wanda suka haɗa da Senegal, Mali, Burkina Faso, Nijar, Cote d'Ivoire, Togo, Benin da Guinea-Bissau. Ana kuma amfani da kuɗin sefa a ƙasashe shida na Afirka ta Tsakiya a wata ƙungiyar hada-hadar kuɗi ta daban. A game da wannan batu na buga sabon kuɗin AES, ga wani ƙarin bayani kamar haka.
Farfesa Ahmed Adamu masanin tattalin arziki ne a Najeriya ya amsa mana wannan tambaya.
Na farko, ya kasance dai ƙasar mai cin gashin kanta ne, ma'ana kenan ita ƙasar ta zama independent kenan. Ƙasashen da suke ƙarƙashin wasu ƙasashe ba su cika sharaɗin samar da kuɗin karan kansu ba. A sharaɗi na biyu shine ya kasance akwai daidaituwan tattalin arziki, akwai hada-hada da saye-saye da kasuwanci a cikin ƙasar ko kuma a gungun ƙasashen kafin a samar da sabon kuɗi. Sannan ya kasance kuma akwai babban banki wanda shi ke alhakin tsarawa da kuma samar da shi wannan kuɗin. In kuma ƙasashe ne wanda suka zo suka haɗu, ya kasance manya-manyan bankunan wannan ƙasashen su zo sun haɗu wuri ɗaya domin su tsara wannan kuɗin. Sannan dai ya kasance al'ummar ƙasa suna da yaƙini da kuma karɓuwa na wannan kuɗin.
Baya ma dai ga haka, da akwai ƙarin wasu sharuɗa da ya kamata a cika da ke zama ma'auni na kuɗaɗen da za a samar da kuma wasu tsare-tsare na kare darajar kuɗin, kamar yadda masanin tattalin arziki Farfesa Ahmed Adamu ya ci gaba yana mai cewa.
In har za a samar da kuɗi, sai an tabbatar da abin da ake ce mai exchange rate ɗin shi. Ma'ana, wannan kuɗin sabon da aka kawo, in aka kwatanta shi da wasu sauran wasu kuɗaɗe, a nawa yake? Shi in za ka ɗauko kuɗin wata ƙasa guda ɗaya nan kuma sai ka kawo guda nawa? Sannan in har da wani adadin kuɗin wannan ƙasan, me za ka iya saya da shi? Da kuma wannan abin da ka saya da shi, me kake buƙata kuma na wani kuɗin wata ƙasa da muka sai wannan abin? Wato abin da ake ce ma exchange rate parity. Wato duka sai an gwada ƙarfin wannan sabon kuɗi idan aka kwatanta shi da kuɗaɗen wasu ƙasashe. Sannan sharɗi na gaba shine a tabbatar cewa kuma ƙasar da ta samar da wannan kuɗin ko kuma gungun wannan ƙasashen da suka samar da wannan kuɗin suna da wani asusu na kuɗaɗen wasu, saboda idan 'yan ƙasansu suka zo suna neman wani kuɗi na wasu ƙasashe, ya kasance wannan ƙasar za su iya amsar wannan kuɗin ƙasar su ba su kuɗaɗen ƙasashen waje. Idan har babu wannan abin da ake cewa foreign reserve, wannan asusun ƙasashen waje, to wannan sharaɗin samar da sabon kuɗi bai cika ba.
Tun da daɗewa dai ƙasashen yammacin Afirka da ke cikin yarjejeniyar kuɗi ta UEMOA ke yunƙurin yin bankwana da takardun kuɗi na sefa da ke ƙarƙashin kulawar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka.
Yunkurin ƙasashen AES na zuwa ne bayan da aka gaza cimma buri na maye gurbin takardun kuɗi na Sefa da Eco da aka tsara samarwa a shekarar 2020. To amma raba gari da Faransa bayan zuwan sojoji kan madafun iko ya haifar wa Nijar da Mali da Burkina Faso sabon fata na mallakar takardun kuɗin bai ɗaya domin samun abin da suka kira cikakken 'yanci. To amma menene ribar yin hakan, kuma da me waɗannan ƙasashe za su dogara domin tabbatar da wannan mafarki nasu? Malam Soli Abdullahi masanin tattalin arziki ne a Jamhuriyar Nijar.
Arziki shine abin da ya kamata a dogara gare shi saboda buga kuɗi. Kuma arzikin nan ba cila ba sai kuna da arzikin ƙasa. A'a, kamar in kuna da arzikin kamfanoni waɗanda suke sarrafa abin da waje ke buƙata, kenan a nan ma sai ku dogara ga waɗannan kamfanonin, kenan ga irin abin da za ku zanke aikawa ƙasashen waje na saidawa wanda ake sarrafa shi a ƙasar ku, kenan ma akwai masu su saye, sannan kuma in za a biyan ku sai a canzar da kuɗi naku. Sannan kuma abu na uku wanda ya kamata ƙasashen nan uku su dogara da shi shine wato majinginin kuɗin na bai ɗaya zasi, shine ake cema garanti. Kenan garantin nan galibi da zinariya ake garantir ɗin buga kuɗi. Ka gani, ƙasashen nan uku za su dogara da wannan, saboda in ka ɗauki ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina, dukkan mu muna da zinariya. Kenan zinariya za mu tonawa za ta zamanto mu wato ita ce garanti ɗin kuɗin da za mu bugawa.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Muhawarar buka mafarki ko kuma roman baka. Koma dai mai ake ciki, wasu masana tattalin arziki na ba da amanar cewa wannan shiri na ƙasashen AES na da matuƙar mahimmanci, domin hakan zai kawo waraka ta talauci da ɗimbin basussuka da suka shaƙe wuyan gwamnatocin ƙasashen, duk da irin arzikin ƙarƙashin ƙasar da suka mallaka. Malam Isufu Bubakar Kado masanin tattalin arziki ne a Nijar, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Kasan ƙyanƙyaro kuɗi ta an yi nazari da yawa, sai an shirya. Tunda ƙasa uku ne kuma muna cikin ƙungiya ga ta sefa. Suna so sai komi ya tafi daidai sai a hiddo wannan kuɗin. Dan yanzu suka yi karambani suka ce ga ranar da za su hiddo, horon shi za ta iya yi musu wani tarnaƙi ko ta yi musu jaka baya ko ta kawo wani matsala ta sa musu. Amma zancen su ƙyanƙyaro kuɗin su akwai shi. Tunda sun ce su suna yaƙi da su samu mulkin kansu ga wajen tahiyar arzikin ƙasa. To kuma ba ka iya samun milkin kai da ta arzikin ƙasa in dai ba kai bugo kuɗin ka ba. In wata ƙasa ce za ta bugo kuɗi ta baka. Neman yancin ƙasa ya kamata a faro da ƙyanƙyaro kuɗi namu na kanmu. In muka ƙyanƙyaro su kuma, wannan dukiya kamar su uranium ɗin, su petrol, su zinariya, ya zamanto muna da kamfanin na namu masu saida wanda muke so mu saida ma mu saida mu ci riba. To dole sai an yi wannan in dai ana so a mahita.
To sai dai da akwai saɓanin ra'ayi a tsakanin masana kan wannan shiri na samar da kuɗin bai ɗaya a yankin ƙasashen AES. Misali, ga masanin tattalin arziki daga Najeriya, Malam Yusha'u Aliyu, yunkurin ƙasashen na da matuƙar haɗari saboda wasu dalilai da ya bayyana.
Idan ka ɗauki uranium da Niger da Mali da Burkina Faso ba sa iya sarrafa wannan, sai dai su siyar ma da ƙasashe masu ci gaban masana'antu waɗanda suke da ƙarfin kimiyya, kuma waɗannan ƙasashe suna dillancin waɗannan kaya ko duwatsu ne da wasu kuɗaɗe waɗanda suka fi kuɗaɗen da ake amfani da su a nahiyar Afirka gaba ɗaya. Saboda haka za a yi ingiza mai kan turuwa ne idan waɗannan ƙasashe suka ce za su amfani da ɗan damar da suke da shi su amfanar da tattalin arzikin ƙasan da mutanen ƙasan, su tsaya wajen ƙirƙiran kuɗi wanda yana neman kimiyya da wayewa da ƙarfin tunani wajen samar da irin kuɗin da kuma irin karɓuwan da kuɗin zai yi da kuma irin zagayen da kuɗin zai yi da kuma irin darajar da kuɗin zai yi da kuma irin biyan buƙata da wannan kuɗi zai yi a yanzu yanzun nan da gajeren zango da kuma dogon zango.
To a wani labarin kuma za ku cewa wani bincike a ofisoshin magadan gari da na shugabannin rusassun majalisun jihohi a Nijar ya bankaɗo wawuran maƙudan biliyoyin saifa, lamarin da ya sa gwamnatin mulkin sojan ƙasar.